الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أآنك يا معين.
والحديث عن علمه صلى الله عليه وسلم وصبره وعفوه عند المقدرة أكثر من أن نأتي عليه.
نعم. Malam ya ci gaba da faɗar siffofi da ɗabi'u na Annabi alaihi salatu wassalamu, musamman gurin haƙuri da yafiya da afuwa lokacin da mutum yake da iko, lokacin da aka yi wa mutum ba daidai ba sai kuma abin ya juye, wanda ba a yi daidai ɗin ba kuma wata rana sai abin ya juye, shi yake da damar. Komai na damar ya tabbata, to amma sai ya haƙuri, sai ya yafiya, sai ya afuwa. Shine indal maƙadirati, yana da iko ya rama amma sai ya yafe. To shine ya ce zance ko hadisi akan haka wanda ya shafi Annabi alaihi wasallama a kasaru min an ta nati alaihi, ya kai yawan da ba za mu iya kawo shi duka ba, ya fi ƙarfin mu kawo shi duka.
وحسبك ما ذكرناه مما في الصحيح.
Malam ya ce wa hasbuka, ya ishe ka, ma zakarnahu, abin da muka ɗan kwatanta maka muka ambata a baya kusan tun daga shekaran jiya ko shekaran jiya waccan muke ta faɗa, to wannan ma ai ya ishe ka ka gano abin da muke so mu faɗa na haƙurin Annabi da yafiyarsa duka mun faɗa, kuma duk waɗanda muka faɗa a bayan nan babu sarefa a ciki, babu ma hadisi wanda ake tunanin da'ifi ne, a'a, ma fi sahihi, dukkaninsu a Buhari da Muslim, mafi yawansu duka sahihan hadisai ne wanda muka ɗauko su, kuma wal musannafati sabitati, kuma mun ɗauko su daga littattafan da aka wallafa waɗanda malaman hadisi sun san waɗannan littattafan, sun san ƙimarsu, daga nan muka ɗaɗɗauko waɗannan hadisai.
والصفات الثابتة. إلى ما بلغ متواترا.
Mutawatir. Waɗannan fa hadisai da muke faɗa na siffofin Annabi da ɗabi'ansu sun kai matsayin tawatiri. Hadisi mutawatiri shi ake kira sahihi.
To.
Kunzuman malamai ne suka ɗauko suka ba wa wasu jama'a masu yawa, su ne za su ɗauko wanda a hankalce da ɗabi'ance ba za a ce waɗannan su haɗu gaba ɗaya akan ƙarya ba. Yanwa a samu kamar mutum huɗu ko uku ko sama da haka, dukkaninsu su rawaito hadisi, su ma wanda suka ba wa hadisin suna da yawa, shi ake cewa hadisi mutawatiri.
To mablagal yaqini min sabrihi.
Ya kai wannan wato mutawatirin ya kai mabalagal yaƙini ma, wanda an yi masa yaƙini tabbas.
To min sabrihi
To duka waɗannan hadisai mutawatirai sun ɗauko mana haƙurin Annabi ne a sati ƙuraishin abusa, wato irin cututtuka da takurawa na kafuran Ƙuraishawa da suke masa,
ala muqatati Quraish. To wa aza jahiliya.
da kuma cututtuka irin na ɗabi'u na jahiliya, duk irin wanda aka yi ta masa, wa musabarati shadidi, da kuma wato haɗiyewa ko tsabagen haƙuri saboda wato shada'ida, wasu abubuwa masu nauyi masu wahala, as-sa'abat masu wahala da suka sami Annabi, amma sabara ya lazimta wa kansa haƙuri
To wa musabarat. To barat shada'id. To ma'ahum.
tare da su ƙuraishawan,
To ila an azfarahu Allah alaihim.
har dai a ƙarshe ma inda Allah a zafarahu ya ba shi nasara alaihim a kansu,
To wa hakamahu fihim.
kuma a ƙarshe ma ya sa hukunci abin da ya shafe su a kansu.
To
Ga su an riga an zo an yi fatahu Maka, sun zamanto a ƙarƙashin Annabi. Duk abincin da suka yi Allah ya ba shi zaɓi, ko a karɓi jizya, ko dukka kashe su, ko dukka ƙyale suka yafe musu, ya an baka wannan daman ya Rasulullahi.
وهم لا يشكون في استئصال شأفتهم.
Sha'afatihim wahum la yashkuna, alhali su wato mushrikan Qurayshawa da sauran masu goya musu baya, la yashkuna, ba sa kokwanto fa, saboda sun san abin da suka yi a baya, fi isti'isali, a cikin tumbukewar sha'afatihim har zuwa tafin sawun su, a tumbuke su gaba ɗaya, dukkaninsu kenan. Na farko dai a tumbuke su gaba ɗaya, duk a karɓe dukiyar da suke da shi, dabbobi da raƙumai da wane ne da dukiya da zinari, duk sai an karɓe. Sannan kuma su ma duk a haɗa su a karkashe su. Isti'isali sha'afatihim kenan. Saboda me? Saboda su ma daman la shukuna, ba ma sa kokonto dan sun san sun cancancin a musu haka. Saboda abin da suka yi wa annabi. Waje za'u sayyi'ati, sun san wannan ko sayyi'atun mislaha. To
Wa ibadati hadra'ihim.
Kuma sannan wa ibadatu hadra'ihim, a kori shugabanninsu, a yi musu ibadi, a kora su zuwa wani guri, ko kuma a kamo shugabanninsu su ma a kashe su, ko a kore su. Wanda ya samu kafa ya gudu, ai kaga ya gudu, ya bar gari, to duk a kore su.
Fama zada ala an afa wasa.
Amma duk wannan abin da suka yi masa da wannan damar da aka bashi, wannan ba abin da ya daɗa masa sai kawai haƙuri da yafiya. Maimakon ya rama ɗin, a'a, sai shi ƙara masa ya yi haƙuri da yafiya.
Wa qala.
Sai manzo Allah ya ce,
Ma taquluna inni fa'ilun bikum?
Wai to me yanzu tun daga ku a gabana an kamo ku ribatattun yaƙi ko? To yanzu kuma me za ku ce gashi ko?
Qalu khairan.
Sai su ce wai alheri. Wannan ana maganar fatahu makkata ne fa. Ana maganar fatahu makkata ne, lokacin da aka yi fatahu makkata. Kafin wannan ai kaga babu irin azabar da ba su gwada wa annabin shi kansa ba. Da an fara akan mabiyansa, sahabbansa, ko a gabansa za a ci mutuncinsu, wasu ma a gabansa za a kashe su, ko suna kallon annabin, annabin yana kallon su, amma saboda a wannan lokacin annabi ba abin da zai iya musu a wannan, domin masu yin ba su san Allah ba, bare ya ce musu dan Allah dan annabi ku yi haƙuri, ba za su yadda ba, ko ba za su yi ba. Sabaran Ali Yasir, haka ya dinga ce da su, ko lokacin da ake azabtar da su, ko gashi suna ganin su yana gani, ya ce to sabaran, ku yi haƙuri, haka abin yake. In ma na ce su bari ba za su bari ba, don ba su yadda da ni annabin ba ne. Yana ji yana gani a gabansa aka kashe mutanensa, yana ji yana gani daga shi har iyalinsa har danginsa ma wanda ma bai shafi abin ba, aka saka su a cikin Shi'ibu Abi Ɗalibin, suka yi wata 6 ba a siyan musu, ba sa siye, aka kewaye su, aka sa musu sanction, ko wata 6 sai da suka galabaita tukun. Duk fa an masa wannan a wannan lokacin. Amma da aka zo fatahu makkata, aka zo aka zo aka kama su, kafin ma a kama su irin tsoron da ya shigan musu a wannan lokacin, da annabi alaihi salatu wassalamu ya iso maka dab da isha ne, ya zo daidai da aka zo maka kafin a shiga isha ta yi, annabi ya sa aka kunna fitila irin wannan kaman a ci balbal ɗin, ya sa aka kunna ɗaya bayan ɗaya sai da aka kunna 10,000, aka watsa su a ko'ina. Saboda haka mutanen Makka daman gashi sun ji an musu dam, kafin su ankara sojojin yaƙi sun riga sun zo sun kewaye. Bare wanda za a fito a yi kururuwa a maza a ɗebo kayan faɗa a fito, babu lokacin wanda zai samu rama ya gudu, to sai dai kuma ya samu ta wata hanya. Annabi ya sa aka kunna wannan wutar, aka kekkewaye ko'ina, kowa ya fito a cikin Maka ba abin da zai hango sai waɗannan fitilun. To yawan fitilun ya sa su suka yi matuƙar firgita, saboda fitilu ne an ga ba a ga adadinsu ba. Kaga tun da ba a ga adadinsu ba, to mutanen da suke wannan fa haka. Ana jira asuba ta yi a far musu kawai. Kuma su sun sani, wala shi ku da fi haza, sun san lalle kam, kuma kowa ya san cewa a wannan lokacin shi kenan tasa ta zo ƙarshe.
A wannan lokacin duk da wannan izayar da suka masa da abin da suka yi masa duka, za mu ji yadda aka yi da Abu Sufyan nan gaba kaɗan. A wannan halin, a wannan daren da aka kunna wannan fitila, ai shine shugaban Maka a wannan lokacin, ka ce shine shugaban ƙasa ko? Eh, na'am, sai ya ce to.
قالوا خيرا أخ كريم.
Ai wannan maganar da ake faɗa an riga an gama ne har safiya ta yi. Mai Ashafa bai kawo mana me ya faru da daddaren ba, eh, amma zai kawo kaɗan nan gaba. Amma safiya ta yi, an riga an tsara wanda za su fara shiga, masu makamai iri kaza su ku wuce gaba, masu kaza ku za ku bi su a baya. Haka aka shiga ana kabbara ana hailala ko. To da safen da ta yi aka tattaro kowa da kowa, kowa ya fito gashi ya riga ya san abin da zai faru. Ya ce to yanzu ku tuna abin da kuka mun ko ku tuna abin da duk aka yi mun, yanzu to me kuke tsammanin ni ma zan yi kenan? Shine ma taqulu inni fa'ilun bikum, ku da kanku na ba ku dama ku yanke hukuncin da kuka ya dace, eh, saboda ku kun san abin da kuka yi. To yau kuma gashi Allah mai juyin ya juya, eh, maimakon ni da aka kore ni daga garinmu, yanzu kuma na zo duk wanda na ga dama in na ce a kore shi shikenan, wanda ma na ce ba kore ba ma a gama da shi an gama. Ma ta ƙule inni fa'ilun bikum, to me hukunci, me kuke ganin zai muku? Qalu khairan. Ka gani san kai kenan ko? Suka ce a yo ai alheri ne dama, ai kai mun san ka akun karimun ko, sai ban baki kenan. Eh, daman kai dan uwanmu ne kuma karimi ko, wabni akhin karimi, kuma daman kai dan dan uwa ne ko, wai mahaifinsa kenan dan uwansa ne duk sai yanzu. Eh.
Faƙala.
To da suka faɗa ka sai annabi ya ce
Aqulu kama qala
akhi Yusuf, eh, to bari in gaya muku abin da dan uwana Annabi Yusuf ya faɗa. Ta iya yiwa wannan lokacin akwai hadda Yahudawa a ciki, tunda ai su kakansu ne ko, kakansu ne Annabi Yusuf. Eh, amma su Quraisha ai ba su san wannan ba, sai dai in Yahuda suka ba su tunda su ba su da littafi. Ya ce to abin da zan gaya muku kamar yadda dan uwana ko Annabi Yusuf ya faɗa, kakansu ɗaya. Eh, takama Annabi Yusuf Annabi Ibrahim ko, yawwa, to kakan annabi ne shi ma. Na'am.
La tasriba alaikum al-ayata.
Eh, a can lokacin da al'amura suka dagule aka jefa Annabi Yusuf a rijiya, aka tabbatar ya mutu, sai daga baya kuma sai aka ga bai mutum ba, gashi an fito da shi ana diri-diri, sai suka zo suka ce ai bawansu ne ma, yan uwansu, bawanmu ne ya gudu, to mu yanzu ba za mu iya da shi ba, ku siya shi. Eh, ko bisamanin bahsin da rahima ma'adudatin wa kanu fi ko, aka siyar da shi bawa. To shi ma haka irin waɗannan masifu iri-iri da bala'i ya shiga kala-kala, amma da muƙaddarar aqdari ya juya ƙaddarar tashi ko, sai gashi duk wanda zai ci abinci a wannan lokacin sai ya zo gurin Annabi Yusuf ya masa sitam, aka ba shi muƙami. Amma daga ƙarshe da ‘yan uwansa suka zo gashi a gabansa ko hal menene wanda yake gaya musu cewa ko kun manta duk abin da kuka yi da kaza da kaza da kaza, a anta Yusufu, ci ana Yusufu haza akhi kad manna Allahu alaina ko. Eh, to shikenan da aka gama sai Annabi Yusuf ya ce musu la tasriba alaikum al-yawma ko yaghfirullahu lakum ko wa huwa arhamur rahimin. Yace la tasribu, ku je, babu wani zargi, na yafi, babu wani abu. To shi ma annabi ya ce to ni ma na gaya muku haka, duk abin nan da kuka yi na yafe. Eh, ku je ma din na dan yanta kuma duk babu bawa a cikin ku. Eh, ka duba ka gani fa yanda al'amura yake, ko in kana so ka auna, ka auna da abin da yake faruwa a zamani. Alal misali yanzu ai ba mu taba jin akwai wata ƙasa a duniya da za a ce sojoji sun yi yunƙurin yin juyin mulki, an zo an fafata da sojojin gwamnati da sojojin juyin mulki, an kashe na nan an kashe na can, a ƙarshe aka yi ƙofar rago aka kamo masu juyin mulki. Mun taɓa ji shugaban ƙasar ya ce don me isa kuka yi haka, ku je ka yi haƙuri ba za mu ƙara ba, to ku je kar ku ƙara, a mai da su ko a mai da shi muƙaminsa. An taɓa jin wannan?
To ka auna da wannan, ka auna da wancan da alkali yake faɗa maka. Su sun yi abin da ya fi ma juyin mulkin, sun yi abin da ya fi haka, amma gaba ɗaya ya ce da su ku je duk an yanta ku, ku je babu komai, ba a kama ko mutum ɗaya ba. To afuwar tashi kenan, indal maqadirati ɗin kenan, yana da ikon da duk abin da ya ce a yi an gama, saboda tun asali Allah ya hakamahu, ya ce ya ba shi hukuncin ka yi duk yadda kake so, ni ne na ce ka yi. Amma sai ya ce to na zaɓi afuwa. Daman kuma ai ummul mu'minin ta gaya mana ma khuyira rasulullahi ko illa akhadha bi aisarahuma, sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
Wa qala Anas.
Anas dan cikin gida kenan ya ce
habada
samanu minan tan'imi ko subihi.
rajulan لا
Ci gaba.
Liqtulu
Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fa ukhizu ko. To Anas ya ce wata rana habada akwai waɗansu mutane su 80 suka haɗu, suka lallabo habada, suka sauko, suka silalo mina tan'imi, daga tan'imi. Kowa ya san tan'imi, masu zuwa umara, inda ake ɗauko umara ko aikin haji ko. To ta nan suka biyo da sallar asuba, sun yi tsari, sun yi shiri da ya kato, sun zo don su mummunan aiki ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah suna zuwa fa ukizu, sai sahabbai suka yi musu ƙofar rago, kawai aka kame su gaba ɗaya, aka kai su gaban Annabi alaihi salatu wassalam, aka ce ga abin da suka zo, ga makamansu, gashi gashi, ga su ga su a gabansa. Fa taqahum, ya ce kai ku cika su, ku tashi ku tafi, kar ku kara. Shikenan an gama. Ka gani? Eh.
Fa anzalallahu ta'ala.
Dandanan Allah ya sauko da wato wahayi.
Wa huwa allazi
kaffa aydiyahum ankum. Shikenan fa. Eh, Allah ne ya tsare ku har kuka samu su 80 a ce an kame su. Eh.
Wa qala li Abi Sufyana.
Eh, kuma manzon Allah alaihi salatu wassalamu ya faɗa wa Abi Sufyana, sarkin Makka kenan ko? Eh, sannan kafin ya musulunta ko? Wa qad siqa ilaihi, an kamo shi, an kawo shi gaban Annabi ranar fatahu Makkata kenan.
Ba'da an jalaba ilaihi
a hazaba. Eh, bayan da can fa shi idinga tara a hazaba, rinduna rinduna a jikin Annabi. Eh, sai gashi yau ta ɓaci, an kamo shi ko?
Wa qatala amma.
Kuma fa yana daga cikin wanda lokacin da aka yi Uhud fa aka kashe Hamza. Kowa ya san matsayin Hamza ko, radiyallahu ta'ala anhu, a gurin Annabi. Lokacin da aka kashe shi ya rantsuwa ya ce sai ya kashe manyan manyan Quraysha 70 ko? Eh, Allah ya ce a'a, ɗaya aka kashe ma, kai ma kashe ɗaya ko? To an san matsayinsa. To yana daga cikin wanda suka jagoran aka yi wannan. Yana cikin wanda aka kashe waɗannan mutum 70 ɗin a Uhudu. Duk Abu Sufyana a lokacin nan kafin ya musulunta yana ciki.
To wa masala bihim.
Wa masala bihim, suka yi wa sahabban Annabi masala.
Fa afa anhu.
Amma duk da haka sai ya musu langwame.
Wala dafa.
La dafa fil qawli, da aka kawo shi ma gashi an yi zo gabansa. Ka gani shine shugaba ko? Wanda ya yi shugaban juyin mulki, ai dama shi ba ma a yi zancen ai masa wata shari'a. To shi gashi ya zo gabansa, amma irin kalmomi da maganganun da Annabi ya yi masa, la dafa, sai ya dinga masa mai sauƙi, mai taushi. Eh.
Wai haka.
Kamar yanzu da ya ce wai haka ya Aba Safiyan, wato kisa yadda take lokacin da aka kunna wannan wutar, aka rarraba ta ɗin da daddare. Saboda haka sai shi ammin Annabi Abbasu, sai wato shauƙi da tunanin wasu daga cikin mutanensa ko abokansa da suke Maka, ya tabbatar in an kai asuba sun gama yawo. Ya tabbatar in ba a zo an yi wata dabara, an yi magana ba, an yi sulhu, to ya tabbatar sojojin da aka zo da shi shauƙi suke yi a je a rama abin da aka yi wa mutane. Saboda haka kawai da ya tashi sai ya ce bari ya lallaba ya je, ko Allah zai sa ya samu wani daga cikin wani mutumin Maka ya silalo ya zo ya ga rundunar Annabi.
Sai in ba shi shawara in ce ka je ka samu shugabanni, ka samu su Abu Sufyanu, ka ce maza maza a daren nan kas su sake su bari safiya ta yi, su naɗo mutane su turo su ce sun zo neman ai sulhu, a zo ai sulhu. Ya ce to zai yadda ai sulhu. Ya ce sai da na tashi ma tafiya sai na ɗauki taguwar annabin da yake hawa, sai na ɗauke ta na hau. Ya ce ina tafiya ina tafiya sai da na je can na wuce runduna gaba ɗaya, na je gurin wani duhu sai na ji ana magana, sai na sauke taguwata sai na salaf salaf ni ma na je kusa da gurin na ji, sai na ji ana magana kawai sai na gane ai muryar wannan Abu Sufyan ce. Sai na ce Abu Talha, shi ma da ya ji muryata sai ya ce a Abbasu, ya ce eh ni ne. Sai ya ce da shi bi abi anta wa ummi, mahamalaka ala haza, me isa ka zo nan? Sai ya ce wallahi dama ina kwaɗayin in samu wani daga cikinku. Ya ce kaga abin da zan gaya maka? Ya ce wallahi in safiya ta yi kun gama yawo, dukkanku wallahi sai kun mutu. Manzan Allah fa ya zo da rundunar da wallahi ba wanda isa ya tare shi. Kuma tun da aka zo sahabbansa Allah Allah suke ai safiya. Ya ce saboda haka ina baka shawara, ku lallaba ku je ku same shi a yi sulhu, ku ce ku kun yadda a yi sulhu. Ya ce ni ba zan je ba. Ya ce to wallahi ku za ka mutu gobe, ka ji na rantse maka. Ya te masa magana, ya te masa magana. Sai ce to shikenan, to yanzu ya za a yi? Sai ce ka san yanzu yanda za a yi, a yi tafiya daga nan ɗin ma a je gurin annabin haɗari ce. Eh, amma abin da za a yi, hau bayan taguwa, bari in ɗau tagun hau, ka hau bayana, in ka hau bayana ka rufe kanka da abin rufewa, zan kai ka. Ka ji fa ya hau taguwar annabin da ya hau ya taho, ita ya hau, Abbas ya taho. To kafin a zo gurin annabi kuma akwai checkpoint kala kala, duk inda ya zo sai an tsayar, da an tsayar da an haka sai a ga Abbas ne, sai a ce a amur rasuli wuce, ya wuce wannan, ya wuce wannan. To daman sanda aka zo aka yi sansani aka zauna, manzon Allah ya rarraba kowa, wa runduna kaza ka ɗebi mutum kaza, kai ne kwamandan su, koma daidai guri kaza, ko kuma kaza masu baka da kaza, wani kai ne shugaban su, ku koma guri kaza. Duk a daren sai da aka gama komai, safiya ake jira asuba ta yi. Saboda haka shugaban gaba ɗaya annabi sai ce kai Umar kai ne shugaba. Saboda haka ana zuwa checkpoint na ƙarshe daga shi sai annabi. Sai ga Sayyidina Umar yana tsaye, Abbas ya zo ya duba sai ya ga Abbas ya ce ai Abbas ne, ya ce waye wannan a bayan ka, buɗe idan ka, buɗe wannan rufin kanka da gani. Ka san komanda shi ba a rufin shi. Ce sai ka buɗe, na ce sai ya buɗe, yana ganin sai ya ce a Audu wallahi, sai ya zara takobi. Eh, sai Abbas ya ce da shi na ba shi zamana, na ba shi ammunity, eh kar ka taba shi. Ya ce wallahi sai na kashe shi. Aka dinga sai shi sai na Umar sai ya ce to mu je gurin annabin. Aka je gurin annabi, aka saukar da taguwa, suka sauko, aka zo gaban annabi. Umar ya fara magana, ya ce wannan ne Abu Sufyani ne wanda ya yi kaza, ya kaza, ya kaza, ya kaza. Shi ne yanzu dan rashin abu zai hau taguwar annabi. Ya Rasulullahi wallahi kai nake jira, ka bani izini sai in sare masa wuya. Annabi ya shiru bai magana ba. Yana faɗa Abbas yana faɗa. Ya shiru duk sai da suka yi abu na sai ya ce da su to mahala ya isa haka, kowa ya shiru, kowa ya shiru, a yi shiru. Eh, ya ce kai Umar koma inda, koma gurin aikinka. Sai ya juya. Sai ya koma. Kai kuma Abbas tafi da shi shemarka, tafi da shi kai inda aka saka ɓangaren da aka tura ka. Ya ce tafi da shi da safe ka kawo min shi. Shi kenan ku aka tafi da duku-duku da duhu-duhu ka Abbas sai ya sake ɗauko shi, saboda waɗanda ba su san abin da aka yi ba kan su ma su gan shi a sake wata rigimar. Da duku-duku sai ya ɗauko shi aka dawo. Da aka zo gaban annabi, tun daga nesa annabi ya kalle shi ya ce to da aka zo aka zauna shi kenan. Yanzu kai Abu Sufyanu wai haka ina mamakinka, yanzu dan Allah har yanzu zuciyarka bata karkato ba, Ka yadda Allah ilaha illallah, duk wannan abin da ka gani da rundunan nan da kaza da kaza, har yanzu zuciyarka bata kare ta yadda la ilaha illallah ba? Sai Abu Safiya ne ya ce bi abi anta wa ummi, ya ce ni ma tun tintini, tun uwa a zamanin jahiliyar, wallahi ina shakka cewa akwai wani banda wannan Allahn da kake faɗa. Ni ma dama ina shakkar a ce akwai wani wanda wannan Allahn da kake faɗa la ilaha illallah, ina shakka in akwai wani. Kaga ai ya bi kenan ko ya yarda da Allah. To daman muqaddima akai masa, sai annabi ya ce masa to ai ya kamata in ka yarda da haka, wa anni rasulillahi, kuma sai ka yarda ai ni manzon Allah ne. Sai ya ce to wannan dai maganar da ka faɗa gaskiya akwai wani abu a zuciyata. Kaga waccan ya ce ya yarda tun a zamanin jahiliya, ya san waɗannan allolin da ake da su ƙarya ne, na ƙarya ne, akwai wani Allah na gaske, shi ne wannan da kake wa. Amma zancen a ce wai kai rasulullahi ne, ya ce gaskiya dai akwai wani abu a zuciyata. Manzo Allah ya ce da shi yanzu kai har yanzu ba za ka yi abin nan ba. Abbas yana zaune ya zumbur, ya daka masa tsawa, ya ce wallahi sai ka musulunta. Saboda shi Allah ya sa ta hannunsa zai musulunta, shi musabbabin asbabin kenan. Ya masa tsawa, ya ce a gaban manzon Allah, ya ce wallahi sai ka mutu, in baka musulunta ba wallahi yanzu nan za mu sare maka wuya, sai ka mutu wallahi. Ka musulunta da gaya maka. Kawai sai ya yi kalmar shahada, ya haƙura, ya yi kalmar shahada a wannan lokacin. To shine a lokacin nan wani yake cewa ai ya dai shahadar dai ce kaga shi ai ba a ce da shi alana ba ko yanda aka ce da Fir'auna ko alana wa kada asaita. To ka gani, to daga nan sai annabi alaihi salatu wassalamu sai kaga shi sarki ne, saboda haka ba za a yi treating ɗinsa kaman kwaman talaka ba. Sai ce to yanzu Abbas ka raka shi ya koma gida. Idan ka koma gida kai ka shiga gidanka, duk wanda ya shigo gidanka ya tsira. Abbas yana da muryar gaske, aka ce ya yi shela a cikin Maka, duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ya tsira, ba za a taba shi ba. Duk wanda ya je ya shiga Ka'aba ya tsira, wanda ma ya shiga gidansa ya rufe shi ma ya sha. To shine wannan gurin da shi mai ashafa ce wai haka ya Abu Sufyan, mamakin ka Abu Sufyan, a ce wai har yanzu alam ya an laka, yanzu har yanzu shi bai zama zuciyarka ta yi laushi ba, zuciyarka ta yi laushi an ta'alama, ka sani cewa Allah ilaha illallah, ka san cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah.
أنا لك
Har yanzu duk wannan abin da ka gani har yanzu zuciyarka bata kare ba ta abin nan. Faqala, sai shi Abu Sufyan ya ce bi abi anta wa ummi, ya ce wato mahaifiyata da mahaifina duk su zama fansa a gare ka.
بأبي
Wannan wani abu ne da Larabawa suke yin sa daman can tun a jahiliya. Ma ahalamaka, wallahi ban taba ganin wanda ya kai ka haƙuri ba.
أهلمك
Ahalamaka kenan, hulmu kenan. Ma ahamalaka, wallahi ban taba ganin wanda ya kai ka haƙuri ba. Wa ausalaka, ban taba ganin wanda yake da wato ƙoƙarin daidaita al'amura ko sadarwa ba kama ban ga wanda ya kai ka karamci ba ma. Saboda wannan abin da ya gaya masa, har yanzu a ce ba za ka musulunta ba, me kake jira? Abin mamakin ka nake, kai da kake shugaba mai hankali mai hangen nesa, a ce wai duk wannan abin da kake yi, to me amfanin hankalin naka? Ina mamakin ka. Wannan kalmomin sai ta burge Abu Sufyan, ya ce ban taba ganin mai haƙuri kamar ka, saboda ya riga ya sani la ya shuku ne ko na'am.
وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم أبعد الناس غضبا.
To an gama da zancen wannan, saboda haka wannan kaga babban abin da yake fito da haƙuri da yafiya na annabi alaihi salatu wassalamu kenan. Wa kana rasulullahi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance abu adan nasi jahiliya. Shi yasa su ƴan binnin idan wani abu ya rikice ko kuma in aka ga wani mutumin ƙauye ya zo, tunda za a gane alamarsa da ɗabi'arsa, gaba ɗaya duk wanda suke nesa sai a rugo a guje, a maza a mako a ce alhamdulillah, alhamdulillah, yanzu za mu samu wani ilimin.
Yanzu zai jawo a yi wani wahayin. Wallahi haka suke, sai su zo su kewaye su shiru, sun san da ya zo, to ba za mu ce kwaɓa zai yi ba, amma dai da ya zo su ba za su iya ba, ba yanda za su iya yin wannan tambayoyin. Amma har addu'a suke mutumin ƙauye ya zo, saboda za su ji ilimi kala-kala. Mutumin ƙauye ne ya zo fa ya tambaye shi da sallah da azumi da zakka da haji. Ya ce idan ne wannan zan shiga aljanna? Ya ce ni fa ba zan ƙara komai ba don in faɗa maka ya Rasulullahi. Ya ce za ka shiga. In na yi za ka sai da aka yi sau uku, ya ce eh, kawai ya tashi tsaye. Ya ce to ni na tafi, wallahi ba zan ƙara ba, kuma wallahi ba zan rage ba. Sahabbai da aka tafi malam aka yi cikin gari ana ta yaɗa labari, barkanmu barkanmu, me ya faru? Annabi ya ce wallahi duk wanda ya waɗannan ko bai ƙara ba sai ya shiga aljanna. Sai barka. Kaga ya zo ya ba su wani ilimi kenan. To su haka suke. To haka al'amuran su yake, abun nan ɗin su kenan. Eh, Allah ya samu dace. Allah ya ƙara mana san annabi. Na'am.
عن أنس رضي الله عنه.
To an karɓo daga Anas, Allah ya ƙara yadda a gare shi.
سهل بن سعد رضي الله عنه.
Aye da sa Na'am.
مثله.
Na'am.
وقال ابن عباس رضي الله عنهما.
Na'am. To tsaya mu gani. Ina za mu tsaya? Gurin Anas.
إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن شيء فقال لا.
To, ai muna so za mu tsaya ne? Ba mu lura ba sai da sharu ya tunar da mu. Alhaji ne ya ce, malam ne ya ce a ɗan yi bayani saboda an shigo goman ƙarshe an sha'afa ba a yi magana ba, a ɗan yi bayani a dangane da lailatul qadari. Yanzu da muka je gurin addu'a sai muka ce to ya kamata mu ɗan tsaya in lokaci ya yi. Malam Isa, daidai ina?
Sai mu tashi.
Ina? To shi kenan.
Yauwa.
Eh, Abbasin ko radiyallahu anhuma. Eh, to sai mu kwana a nan. In Allah ya kai mu gobe sai mu dora a nan. Eh, amu amu. Shi malam ne ya ba da umarni ya ce ai bayani. To kuma daman dai alhamdulillah shi bayani dangane da daren lailatul qadari ina ga daman dai abu ne sananne, sai dai kawai a ce fa zakir fa inna zikira. Eh, kowa ya sani. Eh, tunatarwa din kuma ba tana ƙara himma ne. Eh, galibi shi ita lailatul qadari an fi ƙaddara ta a goman ƙarshe, saboda hadisin Buhari da ya rawaito annabi ya ga cewa sahabbai nan suka fi karkata. Eh, amma da ba dan sun karkata ba wata kaga tun daga farko kenan. Amma da ike shi ra'ufin rahimu ne, ka gani sai ya mai da ita goman ƙarshen. Mai kasala da mai menene ko mai wani uzuri ko mai wani matafiyi, to kaga ko da a cikin azumin ba zai iya haƙuri ba, to zai san yadda zai yi dai goman ƙarshe ma zai ya daidaita wa kansa. Eh, tana da muhimmanci ƙwarai da gaske, domin shi ita rayuwa annabi alaihi salatu wasalam amfanin karanta ta kenan, da wannan su Ashafa da su Buhari da duk hadisai, amfaninta shine kaga yadda ya rayu, kaga kuma me yake yi. Waɗannan abubukan duk da yake yi fa, duk mun faɗa a baya, ba a karan kansa fa yake ba, yana yi ne dan mu, dan mu ga yadda ya ɗin mu koya, kuma ya zame mana alheri. Yawwa, to saboda haka da ya faɗa haka, Ummul mu'minina ta ce in daren 10 ya zo, tun daga ranar da za a ɗauki azumin 20 ga wata, to shi kenan kuma daman can a masallacin ake, ko daman can a gidan ba haka ake zaune ba, amma a wannan lokacin to gaba ɗaya za a naɗe shimfiɗa, za a bar duk abin da aka sani tun daga sallar isha, ba a komai sai kawai zikirin Allah, sai wato ambatan Allah. Kuma hatta yaro ƙarami ma wanda bai balaga ba, in dai ya shigo gidan annabi, to annabi ba zai ƙyale shi ba, sa zai a tashe shi, har sa zai ma a dinga wanke masa fuska da ruwa, saboda shi ya san irin alherin da yake gudana da rahama da jin kai da ake rabo a wannan lokacin. Shi isa yana da muhimmanci matuƙar gaske kowa da kowa ya ɗau himma, duk da cewa an shiga 'yan kwanakin, to kowa ba shi kaɗai zai wa kwaɗayin abin nan ɗin ba, ladan da alheri ba, ko ku an fusakum wa alaikumun nara. Saboda haka dukkan iyalinka ma har 'ya'yanka dukka tashe su, kowa da kowa wanda yake kiwon maye alwala Sai ya zauna yi ta yin hakan ma, ya yi ta yi. Kuma sannan babu wani matsala ta tashi, karatun Ƙur'anin ne dai ba za ta yi ba, amma ai za ta yi salatin annabi, za ta yi istighfari ko? Duk ma an ba ta yi wannan ba ma ai da Hausa ma za ta iya yi ko? Allah yi mun kaza, Allah ba ni kaza, babu yaran da Allah ne ya saukar da yaran. Saboda haka ana buƙatar kowa a gida, kar a ba kowa ya tashi. Kawai sai dai wanda ko yara wanda suka ɗanyi abin da za su yi, to in sun nemi za su yi baccin sai a ƙyale su. Wataƙila da sauran lokaci gaba sai a ɗan sake ɗan tashin su, haka dai a yi dabara. Saboda haka abin da ya kamata kenan. Kuma wani lokacin Ummul Mu'minina ta tambayi Annabi alaihi salatu wassalam, ta ce, ya Rasulullahi, idan na ga Lailatul Qadari, daren Lailatul Qadari ta zo, me zan yi? Ya ce kawai ki dinga cewa Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Iyakacin wannan wuridin ya bata. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ya ce kawai ta dinga yin wannan. To ba ce aka yi sauran ma kakkai ko karatun Ƙur'ani ba. In ka yi wannan ɗin sai ka haɗa da wancan, ka haɗa da wannan, kamar yadda rannan Sharu ya faɗa, ya ce a ɗan dinga haɗa, a yi karatun Ƙur'anin, a yi kaza, saboda shi Allah yana da abun bayarwa. Idan kai karatun Ƙur'ani, ladan da zai baka ko abin da zai tanadar maka ko gidan da zai baka aljanna, ba irinsa zai baka ba in kai istighfari, ba irinsa ba ne in kai salatin annabi ba. Ɗan adam shine wanda yake iya yin wannan. In duk abin da kai ya baka kuɗi, kuɗi kawai zai baka, ko ya baka kaza. To shi yana da abubukan in kai daban-daban, daban-daban ɗin zai baka. To, ko ai wa mutum hanya tun daga ma duniya ko? Yawwa. Kuma alhamdulillahi, ina ganin shekaran jiya can ko shekaran jiya na ji wani malami a Misira, ana masa interview dangane da daren Lailatul Qadari. Wani shehi ne, kuma ga dukkan alamu Allah ya hore masa ilimi. Ya yi bayanin da ni dai da muka ɗan tattauna da wasu akan daren Lailatul Qadari, ya yi bayanin da mu dai wanda muka yi magana abokan aikinmu na jami'a, kowa sai da ya ce shi tun da yake bai taɓa jin wannan fassarar ba, bai taɓa karanta a wani littafi ba. Wallahi ya yi bayani mai zurfi akan daren me ake nufi da le hairun min alfi shaharin, me ake nufi da wannan. Ya ce duk fassarar da ake da yanzu, wallahi ba a kai abin da ake so a faɗa ba. An faɗi wani ɓangare ne, babban ɓangaren ba a faɗe shi ba. Abin da ya faɗa ɗan kaɗan da zan faɗa shine cewa ya yi in aka ce alfun a larabci, ya ce tun zamanin jahiliya, ya ce shi ne ƙarshen ƙirge a gurin Balarabe. Babu wani abu sama da 1000. Balarabe bai san akwai wani abu 1000 ba. Shi mai bayanin ya yi ta bayani, ya ce to mu yanzu ba muna da miliyan ko muna da billions, muna da trillion. Wannan kalmomin duk sai da ya faɗe su. Ko ya ce muna da su, ya ce to trillion ko? Ya ce to gaya min gaba da trillion. Kowa ya shiru masu interview. Ya ce iya wanda muka sani kenan. To gaba can kana nufin Allah ba shi da wani ƙirgen da kai bai sanar da kai ba, kai baka sani ba? Ya ce to abin da ake nufi da alfu shaharin, ya ce wallahi tallahi ba wanda ya san iyakacin wannan ladan. Ba kar ka taɓa zaton a ranka wai ya fi dare 1000, ba haka ake nufi ba. Ya ce Balarabe ƙarshen ƙirgensa 1000. Shi isa kawai sai Allah ya kwatanta masa da wannan. Amma ya dinga kawo waƙin jahiliya inda suka ambaci dubu dubu ɗin. Ya kawo hadisin annabi da wani sahabi ya zo, aka zo ana magana ana cewa kaza kaza, ya zo ya ce da manzo Allah ya bashi kaza, ya bashi, ya dinga bashi, ya ce ya dinga bashi, ya ce a bashi 1000. Aka kamfato da hannu annabi ya dinga kamfato dinari yana zuba mai, ya kamfato. Da aka gama aka fita sai ‘yan uwansa suka ce, ka mana ƙwauro wallahi, ai ba haka za ka yi ba, ai sai ka ce ta ƙara maka. Ya ce a 1000 fa na ce, akwai gaba da 1000 ne? Shi malamin ne yake kawo wannan hadisin, 1000 fa na ce, kuna ji na ce masa 1000, to akwai gaba da 1000 ne? Ya ce to shi Balarabe ya sani 1000 ɗin, Lailatul Qadr tafi wannan da kake cewa tafi dare 1000. Ya ce ba wanda isan wannan sai Allah shi kadai. Ya yi bayani masu yawan gaske kan fa'idojin da abin nan ɗinsu. To abin da dai muke nunawa cewa abu biyu ne. Na farko dai yanzu an shigo 10. Na biyu kuma malamai da yawa sun yi bayanin cewa akan same ta ne a mara. To yau kaga mara ce. Yau mun yi azumi 22. To kaga daren 23 kenan. To ka kaddara yau haka din ne. Ko? Yauwa, idan ma har wato gajiya za ta kama mutum ko kuma kasala, to in sauran kwanakin ya ɗanyi, ya yi bacci ya tashi ya ɗan yayi, wallahi in dai da hali, in dai da hali, daga yanzu in ka tashi kar ka sake kai bacci sai ka yi sallar asuba. Ka daure. Kuma dabarar da za ka yi mun karanta a nan cikin Ashifa kwanan nan. To ka bi wannan dabarar da mai Alkali Iyad ya faɗa. Ka yi haƙuri yanzu. Idan ka tashi daga yanzu, ka yi haƙuri, kar ka ci abinci sai sahur. Komin yunwar da kake ji ka haƙura, kar ka yadda ka sha ruwa. Komin kishirwar da kai, wallahi ba za ka yi bacci ba. Ba za ka yi bacci ba wallahi. Ka je ka gwada ka gani. Yawwa, in kuma ka ji alama za ka yi bacci, ka karanta ƙarshen Suratul Kahfi. Ka karanta ƙarshen Suratul Kahfi, wallahi ba za ka yi bacci ba. Ka karanta ka gani. Saboda haka duk marar da za a zo daren 25, daren 27, daren 29, kowa yayi wa kansa ƙiyamun laili. Kana da buƙatu barkatai, ka tabbatar da ba wanda zai biya wannan buƙatun sai Allah. To yanzu yawo ake a faifai. Allah ya turo mala'iku a faifai sun kasa, nan ga rahama, nan ga jin kai, nan ga ɓangaren da faɗi duk abin da ma kake so, banda waɗannan da za a baka, faɗi abin da kake so a baka. Lungu haka mai Alkashafi ya ce, Zamakhshari haka ya ce, lungu lungu suke bi mala'ikun nan da daddare, lungu lungu kuma suna shela. Ina mai buƙata ya zo ya faɗa, ina wanda yake neman gafara, ina wanda yake neman ‘ya'ya, ɗaya bayan ɗaya kowa mala'ika da abin da yake faɗa. To kai ma ka zo ka yi ta faɗa, ka yi ta yi, insha Allahu ta'ala za a ga sakamako mai alheri. Allah ya sa mu dace, Allah ya rufa mana asiri, Allah ya taimake mu mu dace da wannan, kuma in mun dace din Allah ya sa mu, Allah ya karɓi ibadanmu. Alherin da ake raba a wannan wata, ya Allah maɗaukakin sarki, da wanda muke roƙo, da wanda ma mu roƙa ɗin ba, da wanda muka sani, da wanda ba mu sani ba, da na nesa, da na kusa, da duk wani abu na alheri da ka ba wa wani bawanka, da duk wani abu kishiyar alheri da ka kare bawanka, Allah mu ma mun yi tawassuli da albarka wannan dare, da albarka abin da muke sa ran za mu yi, Allah mu ma ka ba mu, Allah mu kuma mu ma ka tsare mu dukkan abin da yake na alheri ne, wanda muka sani da wanda mu sanin ba, duk Allah yana hannunka, babu mai ba mu fa sai kai. Albarkacin annabi da muke son sa, kuma muna kyautata can albarkacin shi ma da yake son mu, to Allah ka ansa mana, Allah ka sa mu dace da daren Lailatul Qadr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ga bayan zamani aka zo da shi. Mala'i ne. Amma a jahiliya, ya abun nan, wannan kawai suka sani. Ya ta kawo waƙoƙin jahiliyar ma, shi malamin ya kawo na zamanin musulunci, ya gangaro a ƙarshe sai ya zo ya kawo hadisi. Hadisin da wannan na faɗa yanzu yana cewa 1000, na ce akwai gaba da 1000 ne?
Tunda na ga ita ma balayin ɗin ai kamar daga turanci suka ciro ta.
Na'am?
Malayin da turanci ne.
To kaga na zamani ne kenan. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace. Amin.
Ɗauke wannan abu.
Ga malam ya yi ɗaya, uku can, ga ɗaya nan. To, Malam Harazimi akwai da shi da liman. Kwaya biyu, ga wasu can suna kallo na a gindin bango daga soro. Yawwa.